Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je gwamnatin jihar Kano ta buƙaci gwamnatin tarayya ta biya diya saboda soke bukukuwan hawan sallah na shekara 2 da suka wuce, wadda ya janyo asara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin jihar Kano ta yi korafi kan hawan sallah da rundunar 'yan sanda ta yi a jihar Kano. Gwamnatin ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta biya diya bayan an soke bukukuwan hawan sallah na shekara 2 a jere. Kwamishinan ƙananan hukumomi da harkokin masarautu Alhaji Tajo Usman ne ya bayyana haka a ranar Lahadi yayin gaisuwar sallah, kamar yadda Punch ta rawaito. Wannan sanarwar ya biyo bayan matakin da 'yan sanda na hana hawan sallah saboda matsalolin tsaro a jihar. Fitar da sanarwar ke da wuya, Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya janye shirin hawan sallah da aka saba yi a kowace shekara. An ɗauki matakin ne bayan shawarar da aka yi da hukumomin tsaro domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a a faɗin Kano. Mai martaban ya ce zaman lafiya da tsaron jama'a ya fi komai muhimmanci a wannan lokaci da ake fuskantar kalubalen tsaro. Shi ma Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya soke hawan sallah da ya fara shirin yi a jihar saboda maslahar jama'a. Sanusi na biyu ya bayyana hakan ne a daren ranar Alhamis 5 ga watan Yuni na 2025 bayan tattauna da wakilan gwamnati na jihar Kano. Kwamishinan ƙananan hukumomi na Kano Tajo Uthman ya ce jihar ta yi asarar makudan kuɗi saboda dakatar da wannan biki na al'ada da ke jawo hankalin baki. Sanarwar ta ce hukumar UNESCO ta amince da hawan sallah a matsayin bikin al'ada. A lokacin bikin, Kano na samu kuɗaɗen shiga daga baki da 'yan cikin gida. Ya ce soke bukukuwan ya yi tasiri sosai akan kasafin kuɗin jihar da kuma ci gaban tattalin arzikin jihar na jihar Kano, kamar yadda Daily Post ta rawaito. Ya jaddada cewa gwamnatin tarayya dole ne ta ɗauki alhakin illar tattalin arziki da soke bikin da ya janyo kuma ta biya diyya. Ya ce lokaci ya yi da za mu buƙaci diyyar asara da aka yi. Uthman ya buƙaci a dawo da gudanar da bukukuwan Durbar nan take, yana mai cewa sokewar da aka yi abin takaici ne. A baya dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta soke shirin bukukuwan hawan sallah yayin da ake shirin sallar layya. 'Yan sanda sun jaddada haramcin hawan sallah ne a Kano saboda barazanar tsaro, kamar yadda ta faru a lokacin bikin karaman sallah. Wannan matakin dai ya ci karo da sanarwar da masarautar Kano ta fitar, wacce ta gayyaci hakimai zuwa hawan babbar sallah a bana. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.